Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa. A karon farko malam ya fito ya yi magana a kan ƙaryata gwamnatin Nijar da Bello Turji ya fito ya yi bayan an kama babban yaronsa, wato Ɓaleru, inda ya fito ya bayyana cewa gwamnatin Nijar ƙarya take, ba ta kama yaronsa ba. Hakan ne sa ya fito ya bidiyo ya nuna yaron nasa. Inda a yanzu haka malam ya fito ya tsokaci, haka zalika ya yi kaca-kaca da Bello Turji, inda a yanzu haka za mu saka muku cikakken rahoton, ka saurara ka ji tun daga farko har ƙarshe. Amma mai sauraro, kafin nan muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. To fa, yanzu yanzu malam ya fito ya fashin baƙi a kan maganganun da Bello Turji ya fito ya faɗa a kan shugaban ƙasar Nijar, wato kuma Abdurrahman Tchiani, inda a yanzu haka ya fito ya bayyana cewa duk maganganun da Bello Turji ya fito ya faɗa, idan ka duba alamunsa za ka ga akwai alamun ƙarya a ciki. Haka zalika a yanzu haka mutane da yawa daga cikin 'yan ƙasar Nijar sun saurari bidiyon da Bello Turji ya fito ya a dangane da lamarin kama babban yaronsa, wato Ɓaleru. Haka zalika kuma sun ji zafin sukar da Bello Turji ya yi wa shugaban ƙasarsu, wato Abdurrahman Tchiani, duba da irin yadda ya fito ya ƙaryata shi. Haka zalika kuma ya yi martani a kan ƙasar ta Nijar, inda ya bayyana cewa su shiga taitayinsu. A yanzu haka malam da ya fito ya wanke ƙasar Nijar, haka zalika ya yi raga-raga da Bello Turji. Ga cikakken bidiyon, ka saurara tun daga farko har ƙarshe, mun ka ji yadda malam ya fito ya magana a kan lamarin.
A wancan faifan bidiyo din na waɗansu yaransa da ya fito da su yake haska wa mutane a cewa wai yaransa da aka ce an kama a Nijar, ko in ce abokan ta'addancinsa da ake cewa an kama a Nijar, wato yana so ya yi, ko kuma in ce waɗanda suke sa shi suna son su yi beating intelligence na mutane cewa wai waɗannan mutanen da aka kama a Nijar ba yaransa ba ne. To na farko dai, ko shakka babu, su waɗanda suke sa Bello Turji irin waɗannan abubuwan tun daga kan ta'addanci ɗin zuwa wannan fim ɗin na kwanan nan da yake yi, ya kamata su sani Bello Turji ba yi da waye wadda za a sa shi ya dinga irin waɗannan abubuwa. Na farko kenan. Abu na biyu, su sani cewa in dai suna sanya Bello Turji a matsayin wanda za su dinga shirya irin wannan fim ɗin da shi, to zai dinga ba su kunya. Kuma duk wanda ya gani ko kidahumi ne zai gane cewa ana yin akwai tufka da warwara. Abin da ya sa na faɗi haka, lallai mun sani duk inda jami'in tsaro yake, ko soja ne ko ɗan sanda ne, yawanci musamman in mutumin kirki ne, idan ya kama mai laifi, kafin ma ya bayyana, ya fito ya bayyana mai laifin nan ya haska shi a duniya, kusan akwai bincike kala-kala wanda jami'an tsaro suke yi, su san sunan kowa, su san daga inda kowa yake, su san me kowa ke ɗauke da shi, su san wasu abubuwan da ma jami'an tsaron kaɗai suka sani ba tare da sun sanar da wani sibiliyan wannan abun ba. To a waye gari a ce jami'an tsaro irin na Nijar, waɗanda duk mutumin da ya kwana ya tashi a Najeriya da Nijar ya san jami'an tsaron Nijar, wato jami'an tsaro ne waɗanda na farko dai sun san abin da suke yi. Bayan sun san abin da suke yi, ko mu daga nan Najeriya muna dangwala musu wajen me? Wajen muna da tabbas ba a yin amfani da su wajen a ba su cin hanci su abin da yake bai dacewa. Sannan jami'an tsaron Nijar muna da tabbas, duk da mu ba a can muke ba, ai muna shiga muna ganin irin yanayin yadda suke aiki, muna da tabbas din suna ƙoƙarin kiyaye doka da oda yadda ya kamata. To mutanen da aka yi musu irin wannan shaida din, mutanen da suke da irin waccan ƙwarewar, mutanen da suke Suna da kamala wacce ba irin jami'an tsaron da cin hanci da rashawa da irin abubuwa makamantan irin waɗannan ya musu kanta da katutu ba, waɗanda an riga an musu shaidar kirki. Ai Bello Turji, ka riga ka makara. Babu da inda a ce wataƙila waɗansu daga cikin baragurbin jami'an tsaron Najeriya ne suka kama yaranka, in kai irin wannan, wataƙila sai a samu waɗansu sai su taya ka daga cikin baragurbu ɗin, domin muna da tabbas. Bello Turji, ka riga ka makara. Babu da inda a ce wataƙila waɗansu daga cikin baragurbin jami'an tsaron Najeriya ne suka kama yaranka, in kai irin wannan, wataƙila sai a samu waɗansu sai su taya ka daga cikin baragurbu ɗin, domin muna da tabbas daga cikin jami'an tsaronmu akwai baragurbu waɗanda su suke ɗaure maka gindi. Shi yasa har ka samu dama a matsayinka na wanda ba gidaje ne kai da kiki ne kai jaki, har ka samu dama mu ne zaka raina wayo. To, na farko ina son mu shaida wa mutanen Nijar, tun daga kan jami'an tsaron su zuwa gwamnatin su da kuma mutanen mu na Najeriya, cewa duk mai hankali a Najeriya da kuma Nijar ya san cewa duk abin da Bello Turji ɗin nan yake yi duka fim ne. Abubuwa ne waɗanda suke ko shakka babu muna da tabbas ana shirya su ne. Kuma abin da nake so in ja hankalin mutane a kai, wannan yaron Turji ɗin nan, yana da kyau mutane ku daina tattare hankalinku da tunaninku. Duk abin da ya yi sai yiwu mutane sai su ɗauka kawai su tafi su je ko ana yaɗawa ko ana yin wasu abubuwa masu kama da wannan, saboda shi bai isa ba.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan rahoton tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda wannan malamin ya fito ya maganganu a kan Bello Turji. Haka zalika kuma idan ka tsaya ka fuskanci maganar wannan malamin, na san cewa za ka fuskanci dukkan maganganun da ya gaskiya ne. Haka zalika maganganun Bello Turji ya kamata kuma a duba su, domin kuwa akwai tararrakin ƙarya a ciki. Mutane da yawa a yanzu haka sun fito suna ta maganganu a kan lamarin, haka zalika kuma suna tsokaci a kan maganganun da Bello Turji ya fito yi bayan sauraron wannan malamin da ya fito yi magana a kan alamun Bello Turjin na ƙarya da ya nuna a cikin bidiyon. Mutane da yawa idan ba za su manta ba sun san cewa dai ko da a ce babban yaronsa aka kama, Bello Turji zai iya wannan dabarar ya fito ya ce ba yaronsa ba ne ba domin a sake shi. Amma a yanzu haka sojojin ƙasar Nijar ba su da alamun sakin wannan bawan Allah wato Ɓaleru, domin kuwa tun sanda aka kama shi, shi da kansa ya bayyana cewa shi ne babban yaron Bello Turji wato Ɓaleru. To a yanzu haka dai mai sauraro, mutane da yawa sun fito suna ta maganganu a kan lamarin. Haka zalika a yanzu haka kowa da yawa ya ƙaryata Bello Turji a kan maganar da ya fito yi. Haka zalika kuma wasu da yawa su ma sun bayyana ra'ayinsu a kan lamarin da yake faruwa tsakanin Bello Turji da ƙasar Nijar ɗin. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa akan wannan rahoton da muka kawo maka? Mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku